Vatican almost 100% Kirista, Canterbury almost 100% Kirista, Iran almost 100% Musulmi, Nigeria, Saudi Arabia almost one. To ina za ka? Saboda an yamutsa maka ƙasar wuri ɗaya ne, sai aka ce ka koyi darasin yadda za ka zanna lafiya da abokan zamanka, kuma ka dubi meye Musulunci ya tanada da ake kiran shi, wato suna kiran shi at-ta'ayush as-silmi fil Islam. At-ta'ayush yana ne coexistence, wato peaceful coexistence in Islam. Akwai yana nan, sai baka je ka karanta ba. Ka je ka ga tanade da Musulunci yayi na ainihin wato at-ta'ayush addini wa ta'ayush as-silmi. At-ta'ayush addini shine religious coexistence, sannan at-ta'ayush as-silmi kuma peaceful coexistence. Dukkan su an yi rubuce-rubuce akai, sai in baka je ka binciko ba. So saboda Musulunci ya tsara maka wannan don gudun irin wannan Najeriya. Ashe Musulunci ya tsara komai tun da wuri, tun da wuri ya san ba za ka ta zama a Saudi Arabia ba, sai ka zo ka shiga kuma inda ba Saudiya ba, a yamutsa maka kasan. Sai ya ce to ga yanda za ka in ka shiga irin wannan yamuci, ga hanyar da za ka yi, ga yanda ake zaunawa. So wannan ya jawo kenan a nan ƙasar abinda kake nema shine waye mu na ga alamar na kirki ne, ko dai alama ko kuma tabbaci ko zato marinjayi. Idan kai aiki da zato marinjayi ya zama akasin haka, kana da uzuri wurin Allah. Amma an kai aiki da ganganci, ganganci shine ɗayan abin da malai ya faɗi kafin ya zanna. Ka ƙi yin ƙuri'a, ka ƙi yanka katin zaɓe, ka zaman ka, sai da aka zo ana kuntata maka sai kai ta zagi, ka zage kanka. To kaga wannan ganganci ne. Ko kuma kana kallo wai dan an baka yan kuɗi kaɗan sai ka zaɓi ɗan wofi ko ƴar wofi, in ji Aminu Kano, Allah ji gashi. To shi kenan, sai aka waye gari kuma sai ya zama ya kawo maka ciya da shigantaka, to baka da ikon zagi, nan ma wauta ce. Amma in kai bisa kyakkyawan zato da kika yanzu da dama ma ai mu kyakkyawan zaton duk aka ta yi ko daga 2015 zuwa 2019 zuwa yau ɗin nan, duk an kyautata zato. To muna ganin, muna fatan Allah ya kuɓutar tunda an kyautata zato. Amma duk wanda ya da wauta ko da ganganci, to wallahi ni ba ruwana, ban san yadda za a yi ba. Saboda a nan gaskiya magana shine cewa ina son in rihe magana ne gaba ɗaya. Ko dai mu yadda da reality, shine abin da yake hakika zahiri, ko kuma mu ci gaba da ruɗin kai, mu yi aiki da jahilci ko ganganci. Saboda maganar siyasa a cikin addini a Najeriya, ƙyale ta. In kuma kana son ka sa ta, to na yarda ka sa ta, amma ka sa ta irin yadda Sardauna ya ƙoƙarin sanya ta, ko yadda Angela Merkel ta yi a can a ƙasar Germany, ko da irin kawai mu ganka cewa lalle wannan musulmin kirki ne, gashi nan a cikin gwamnati, amma da ya ga ana cikin wahala da wahalhalu, shi ma mun ga ya rage sa kaya. Da ya ga ana wahalhalu, mun ga ya rage yawan wanka wanki da ake cewa da Hausa. Ka gani, da ya ga ana cikin matsala, sai ya rage duk hatta wasu abubuwa na bayyana ana cikin lahiya lau, sai ya canza su. Sai aka ga komai nashi na tahiya low-key low-key, haka Tura suke cewa ko low-key. Ma'ana yana cewa a ƙasa ba lahiya, ku bi a hankali, ku bi a hankali, ƙasa ba lahiya. Ma'ana bai yadda ya tahiyar da rayuwar shi da da take tafiya sanda ana zaune lafiya ba. Haka aka gani wajen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ana zaune lahiya, jikin shi yana nan da kyau, ba ta shi da kyau, komai lahiya lau, irin ta Balarabe. Sayyidina Umar aka shiga kunci a ƙasa, kullum ya fifita a ɗauki dukiyar baitul mali, maza a ɗauki abinci a kai gidan talakawa, a yi kaza, aikin kenan. Sai na Umar aka ga yana jemewa, yana jemewa, fuska tana canza, jiki na canza. Aka yi mai magana ce a ai mu gidanmu mun dakatar da cin abinci irin wanda ku kuke ci. Yawwa, mu yanzu gidanmu sai dai mu ci gurasa ba mai. Gurasa shine bread ba mai, inda zamani da zamani ne sai mu ce ba madara, ba sukari, ba Lipton. Yau gurasa dai a ci ta haka nan a rayu a sha ruwa. Sai da Umar ya jeme saboda talakawa na cikin wahala ce, to shi kuma ba zai ji daɗi ba, ba da iko. So a wannan ina so in ce ne ku dubi waɗanda kuka ga ko dai kun sani, ku yi aiki da sanin ku, ko kun tabbatar, ku yi aiki da tabbacin ku, ko kuma kuna da shaida daga wasu wanda kun girmama su, kun yarda da ra'ayinsu. Misali, yanzu idan Malam Hadi ya ce maka ni dai a sani na da wane, da yanda na fahimce shi, iyakar iyawata mutumin kirki ne, kuma in an zaɓe shi muna ganin zai deliver. To kaga in kai ka amince da shi, ka fahimce shi, shi ma ka yarda da shi, to based on wannan amanar ka iya kace okay, bari mu gwada wannan, don kai baka san shi ba, kila baka da ilimin shi, ko kuma baka yi rayuwa mai tsawo da ka san shi baya can ba. Ni a baya, sorry, na yi PRP ta asali, na yi mata sakatare a Unguwar Rimi ina. Daga nan sai na yi carpet crossing, na koma Imoudu led PRP, sai na kuma bi Michael Imoudu a PRP din kuma ma. Ana nan sai na ketara kuma sai na bi Nnamdi Azikiwe. Na ketare na bar wannan, sai na komo kuma AP, don NPP a lokacin ita ce ta yadda ta bada Don Michael Imoudu babu takardar rijista na jam'iyya a hannunsa. Takardar rijista tana hannun Malam Aminu Kano, Allah ji kanshi marigayi, da kuma mataimakin shi da ke Yobe. To takardar rijistar jam'iyya tunda tana wurinsu, ba za a iya yin takara ba. A lokacin Sarkin Birnin Gwari yana commissioner education a jihar Kaduna, Abba Musa Rimi yana gwamna da sauransu. Ana neman kuma a yi takara. Dr. Yunusa Yusuf, Allah ji kanshi, shi yake sanya takara na gwamna a jihar Kaduna, amma ba jam'iyya, domin Imoudu led PRP ba mu da abu. PRP ta asali an kore mu, mun santsi ya kwashe mu. To mun dawo a Imoudu led, zaɓe ya matso, ba za mu iya yin zaɓe ba. Sai muka matsa muka nemi NPP, aka ba mu zarafi a can don mu samu dai mu iya yin takara. Abinda nake cewa, experience irin na siyasar na da. To kaga in na ce maka eh, to da wani da wani, ni a gani na yanzu tsawon shekarun nan baya, tunda a nan Murtala Square Aminu Kano ya tara mu, ya ce kun ga yanzu zaɓen nan da ke tafe, zaɓen 79, ya ce PRP ba ta da chance na ci su zaɓe, kar ku yadda ku ɓata ƙuri'un zaɓen shugaban ƙasa, ku zaɓi NPN. Kaji siyasa ta aƙida ma. Ya ce ku zaɓi NPN. Aminu Kano a nan Murtala Square ya ce mana ku zaɓi NPN don kar ku ɓata ƙuri'u, in ba haka ba to za ku ba da kuma za ku bari wancan sashe kuma su ɗauka. Ka san abin da Aminu Kano yake magana. So yana ganin gara dama dama a ba da ta ana haka da kin ba mu so, amma wurin jefa ƙuri'a muke jefa ma ainihin NPN. Ba mu so, amma saboda babba wanda ya amince ya hangi abin da ban hango ba, ya ce ga wanda za a yi haka akai. Ya ce amma sauran zaɓuɓɓuka da na gwamna da na sanatoci duka ku zaɓi PRP. In mun samu, mun samu, mun samu, ba damuwa, amma dan shugaban ƙasa NPN za ku zaɓa. Duk wanda ya PRP ya sani, ya san wannan zancen da aka yi. Ka nemi su Alai Ɗahiru Ɗan Baba, su sakatare, su Labuba, su Muntari Uba, su eh ƙwarai, su Bala Kefi, Allah gawar Allah jiga su. To saboda gaskiyar magana, ina son rihe magana ta ne kusan cewa in kai amfani da experience ɗin wani ya ce maka ina ganin wani ku zaɓe shi, to babu laifi, sai ka dogaro da iliminsa. Amma in ba haka ba, wannan 2023 ɗin da ke tafe, in kun ji ana cewa jihadi, to shine jihadin na gaskiya, ba irin jihadin da muka ce muku a baya ba. Don wanda muka ce muku a baya mun yi shi ne ba mu gane inda aka sa gaba yawa. Amma yanzu wannan jihadin na gaskiya shine ka tsaya ka buɗe idonka, ka zaɓi wanda kake ganin zai kai ka ga gaci. Musulmi ne, Kirista ne, ba ruwanka. Ɗan kudu ne, ɗan arewa ne, ba ruwanka da wannan magana. Abinda kake nema, ina muke da wata shaida da ke gwada zai iya kai mu ga gaci, shine magana.
Tambayar da nake so in yi ma baba, ina son in take straight to the point. Kamun nan, tabbas gidan Salinga TV tana ƙoƙari musamman wurin ba da gudunmuwa domin ci gaban Najeriya da ƙasa baki ɗaya. To zan koma Katsina kacokam in yi wa Baba Mahadi Shehu tambaya kacokam, because saboda Katsina na zo nan domin in wakilci mutanen jihar Katsina a wani group ɗinmu na WhatsApp. Baba, alhamdulillah, kana da ilimi sosai na addini kuma kana da ilimi sosai na ɓangaren Christianity. To amma akwai tunanin da nake yi, lallai jam'iyyu suna taka rawa sosai wurin ɗauko 'yan takarkari. Za ka ga cewa a jam'iyyu na siyasa suna amfani da influence na ƙila abutaka ko kuma kuɗi, kamar yadda ke bayani, a ɗauko a jojana maku mutum dole, ko ana so ko ba a so a yi shi. Of course akwai jam'iyyun siyasa, kuma jam'iyyun siyasun nan gabaki ɗaya kusan haka suke. Tambayar da nake so in yi wa baba, ko kuma neman ƙarin bayani, shin wace shawara za a ba mu su wa'annan jam'iyyu wanda suke ƙoƙari su tirsasa talaka da influence ɗinsu na kuɗi ko na wani abu su tsaye da ɗan takara wanda bai cancanta ba? Domin rashin cancantar zaɓi ɗan takara wanda ya kamata shi ke kai mu ƙalubalen da muke ciki a yanzu. Shin wace shawara zai ba ma wa'annan jam'iyyu na siyasa? Sai tambaya ta biyu, a matsayin shi na ɗan gwagwarmaya kuma ɗan jihar Katsina, wanda wancan taron da aka yi na tambaye shi shin zai tsaya takara ne, duba da yadda yake da ilimi da fahimta, ya ce a'a, shi yana kyamar wannan. To Baba Mahadi, ta ya za a yi ya fito ya haska ma mutane cewa ga wanda ya kamata a zaɓa idan lokaci ya yi shekara ta 2003?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Injiniya Kabiru El Hussein Ruma, Jakadar Ruma daga Katsina. A tambayar da nake son yi ma akramakallahu ita ce, akramakallahu ya ba mu ya mana da issue guda biyu, wanda duk wanda ya zo mana da wani issue kan haramcin wani abu ko halaccin shi ko kamata shi ko rashin kamata shi, ga yadda za a yi mu gane shi. Shine issue na subuti da issue kuma na dilala, interpretation. Akramakallahu, tambayar da nake a nan ita ce shine, Akramakallah, ba ganin cewa bambancin interpretations na religious verdict yana yi ma addinin Musulunci tarnaki ko taimakon addinin Musulunci yake yi? Musamman ma bincike ya nuna cewa in ka kalli yanzu harkar Islamic banking and finance, za ka ga akwai transactions da Islamic bank suke yi, wasu malamai su ce ya halatta, wasu ce ya haramta. Kuma masana ma sun nuna cewa wannan bambancin interpretation da ake samu yana son ma gabaki ɗaya ya karya wannan ɗan ƙaramin industry wanda muke buƙata. To akan ina son akramakallah ya mana ganin cewa wannan bambancin interpretation tarnaki ne, ba taimako ba ne ga addini. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya guda biyu, ɗaya zuwa ga malam, ɗaya zuwa ga Dr. Mahadi Shehu. Bari mu fara ta Dr. Mahadi Shehu kafin malam ya taso.
Ansa ta farko shine abin da ka dasa shi za ka girba. Shikenan, abin da jam'iyyu suka dasa shi za su girba. Ansa ta biyu shine ina nan akan matsayina game da siyasa. Ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba na siyasa, kuma ba sha'awar siyasa, kuma ba zan yi siyasa ba. Kuma in lokacin haskawa ya zo, insha Allah za a haskaka.
To, wannan amsa da aka ba da gajera haka, to shi kenan. Wanda za mu matsa mutum mu ce irin ai za mu matsa mashi. Yanzu abin da ake ciki shine, akramakallahu, bayanin da kai bayani ne, wato muhalli ne na brainstorming tsakanin malamai, muhalli ne na arguments dama da ake yin shi, amma ba na son in kira shi argument, bari in kira shi dialogue. Malamai suna dialogue tsakaninsu akan wannan mas'ala cewa shin wannan bambanci na interpretations ko bambanci ma na mazahib, kama takaita ƙwarai, ka ce ma bambanci na mazahib, na wanda zai ce maka don me za a ce wani Malikiya, Shafi'iya, kaza, ai haka mata Musulunci guda ɗaya ne kawai, a daina wani. To ya danganta daga inda aka bullo lokacin bayanin da ake yi. Amma ni wata mahangar da na sani game da wannan shine wannan bambancin alheri ne maimakon a gan shi a matsayin tarnaki. Abin da yasa yake alheri ko shine a lokacin da wancan ya takura ya ce wannan harkan banki a Najeriya ko makaza, wannan riba ne, wannan waye, wannan kuɗin ruwa ne, kar ka sa kuɗinka a nan. Sai wani malami ya maka fatawa, shi kuma sai kawo maka ya ce maka a'a, wannan ba su ciki, akwai exception domin kaza, domin kaza, domin kaza. To ya rage naka, sai ka ɗau wanda kake so. In kana son kunci, ka bi wancan fasara, ka kuntata ma kanka, bismillah. Ba dai aya ce aka kawo da ke da qat'i dilala ba, da ke da exactness wajen fasararta, kawai interpretation ne. To ko dai ka bi nashi ka kuntata tunda kuncin kake so, bismillah. Abu addini na addini, ai religion, wato free addini na yanci, ai yanci ne. So ko kuma ka bi fasarar ɗaya malamin da ya ce maka ba komai, kana iya transacting, in ba haka ba za a tauye mutanen mu, a tauye arewa, a tauye tattalin arzikin ƙasar mu, je mu faɗi, ko suna kwashe kuɗin, suna kwashe dukiyar. In kayi wannan ma babu laifi, domin asalin abun ga kaza ga kaza, ya kawo dalilan shi, ya kawo hujjoji, ayoyi, hadisai, wane ne, ya kawo fasara, sai ka ji ka gamsu da wannan, kuma ka lura cewa zahiran practically in ba a yi hakan ba ko muka za mu ta ci baya din, ana ta tauye mu. Alhali wancan da ya ce kar a yin shi kuma ba yankakkiyar magana ba ce, ba ittifaki ne, ba consensus ne na Islamic scholars ba, ba ra'ayi ne daga cikin ra'ayoyi. To don me za a ɗauke shi a kuntata? Sai a watsar da shi. Saboda wannan ashe a to misali yau da a ce babu wannan bambancin, waccan fasara ce kawai ta kuncin, an wahala. To ashe a samu room guda biyu na can da sauƙi, can da kunci, shine ma daɗin. Amma a ce an kunce an rufe gaba ɗaya, kunci ne. Sannan kuma an ce a buɗe gaba ɗaya ma still zai iya zama matsala, domin buɗewa gaba ɗaya za ta iya kaiwa, za ta bayi zuwa ga matsala. Haka rufewa gaba ɗaya, amma da an rubu aka raba biyu. Mun kirawo Yusuf, Muhammad Yusuf, the founder of Boko Haram, muka ba shi topic na lecture, Saturday lecture a nan Waff Road Mosque Forum 1995. Muka ba shi topic, muka ce ya mana bayani cikin hikimomin da ke tattare da bambance-bambancen mazahib, ga Malikiya, ga Shafi'a, ga kaza, 1995. Ya fara tafiya, bai kai minti 15 ba sai gashi ya yi switching, ya kasa handling issue din, sai ya koma ya mai da share shi akan Shi'a da Shi'ism kawai. Nan aka yi aka ƙara karatu. To yadda ya yi awa 1 da rabi yana yi, ni ma na tashi na awa 1 da rabi na ta'aliki na warware abubuwan da ya faɗa akan ba gaskiya. So kaga kenan samun wato mazhabobin nan rahama ce, sauƙi ne. Rashin su a kuntata ku a mazhaba ɗaya kawai. Yanzu dubi irin Allah mutu baka da zagi wata mazhaba ma, da sai in ce yanzu dubi irin wani kunci da aka sa a wata mazhaba na kaza. To da a ce duk an tara mu a ciki, ana mu wahala. Kaga yanzu tsawon zamana a Vatican, kusan Vatican City na faɗe ta ɗazu ko? So na yi wani zama a can wani lokaci, amma daga baya sai na koma kuma ina nan kan tabaran nan da na faɗa dai.
Na yi kwana 90, 90 days, ba ran da na cika sallah. Kullum raka'a biyu zan yi azhar, raka'a biyu zan yi la'asar, kuma a lokaci guda. Daga nan na gama. Sai magariba ta zo, ita ma in yi raka'a biyu magariba, raka'a, sorry, raka'a uku magariba, dama ba ta da kasaru, in yi raka'a biyu isha'i, na gama. Haka ne tsawon kwanakin nan 90. Ai kaga na yi maka ɓanna in na shigo Malikiya na ce maka zan wannan. To amma tunda na samu wata mazhaba ta ban dama, ba sai in huta ba? Saboda ba wani wahala, ni ina ganin yanci ne.
Wato akwai kallabi tsakanin huluna. Duk maganganun malam tun daga kan lakcin shi magana ce ta duk abin da za ka yi ka samu hujja, sannan ka sama kanka tsari na abin da Bature ke cewa improvisation. Allah ya saka da alkhairi, ya sake tafa malam. Ga kallabi tsakanin huluna, in ta yi sai mu baka, sai a haɗa bi again. Ranki daɗe, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kar ku ce na sake dawowa. Ina da tambaya ɗaya ga malam, ɗaya ga babanmu Alhaji Mahdi. Tambaya na ga malam a nan ne cewa wani irin taimaka za ku iya yi mana mu mata in mun fito takara a Arewa, a ce ka zaɓi mata, mata da ba za mu iya taka wani rawa ba. Wani irin taimako za ku yi mana a masallatai da kuke wa'azi, mu ma taimaka mana mu ma?
Sai ta mai to.
Tambayan malam ke. Tambaya kuma na Baba Mali. Baba Mali a cikin ƙasar nan, duk inda ya yi magana ana saurara. Ko cikin bacci kake, in dai ka ji cewa shi ne zai yi magana, dole ka saurara don za ka tsinci wani abu. Taron kwanakin da muka zo, akwai wani abin da na tsinta har yanzu ina karin magana da shi a Hausa, ana ce a ta ji Hausa. Yes, a wajen shi na koya nan akan maganar da ya shafi tinkiyar da yake kwana akan titi, ban sa shi akwai ma'ana. To tambaya na yanzu, 'yan takarkarun da ake fito da shi, a matsayinmu na 'yan siyasa, mukan san gurɓatacce fa da mu muke tare da su, amma in an fito da su, in mun dinga magana, mun dinga magana a matsayinmu na ƙananan comrades, ku wanda kuke manyan comrades, za mu yi ta neman gudunmawar ku, mu yi ta kiran kuma ba kaman Baban Mali. Baban Mali ba zai ɗauka maka waya. Mu layi complain ɗin mu, wannan fan da aka fito da shi gurɓatacce da muna magana sun fi mu ƙarfi, sun hana mu. Ku ku fito, tun da ku ana jin voice ɗin ku fiye da namu, kuma ku taya mu. No way. Wani taimako Baba Madi za ka yi mana in miyagun nan suka fito? Don suna shirin fitowa, wasu sun makale kuɗin su yanzu jinkim, sun ce talakawa na wahala, an nuna musu kuɗi za su yi, kuma haka ɗin. To wani taimako za ka yi mana in sun fito? Mu za mu kisasa maka don ku taimaka mana. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Dole ta yi wannan maganar fa. Wata mata ta fito zaɓen shugabancin ƙasa, ita kaɗai ta zaɓi kanta kaɗai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Jamilu Maska. Tambayar da zan yi wa malam kai tsaye. Ni ne admin na Political Matters a WhatsApp da Facebook, sannan ni ne publicity secretary na Kaduna Young Journalists Association. A kan maganan malamai ne, rawar da za su taka, da za su iya takawa a fagen siyasa, wanda malamai an sa su a tarnaƙi, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. So shine nake so in tambayi malam wani shawara zai bai wa malamai a fagen zaɓen ɗan takara. Wani malamin zai fito ya ce ku zaɓi wane, saboda a hangensa, iya tunaninsa, wannan wanen yana da qualities na leadership a addini, abin da addini ya faɗa, qualities da addini ya shimfiɗa. Wani kuma malamin zai fito ya ce shugaba mai quality kaza, quality kaza, quality kaza shine shugaba na ƙwarai, shi ya kamata ku zaɓa. Shin wani ɓangare malami ya kamata ya ɗauka? Shin ya kama suna in yana da wanda ya yarda da shi, tunda yana da mabiya kuma malamai su aka fi jin maganar su fiye da kowa, ko ya tsaya a matsayin qualities da kai mabiyi kana da hankali, ka san me kake yi, Allah ya maka common sense, sai ka duba ka ga wane ne ya kamata ka zaɓa, shin wanne ya kamata ya amfani da shi? Sannan tambaya na biyu ta ƙarshe, menene matsayin shugabancin mace a ɓangaren abin addinai, Musulunci misali, most especially? Assalamu alaikum.
To, Maska, muna godiya. To bare ina ga tambayoyin tunda kusan kowanne akwai tashi.
Bari mu fara da kusan ta ƙarshe ɗin, insha Allah rabbi.
Ai tambayar ma biyu ne kawai, domin tambayar da ta yi shi ma ita yi, ai magana ɗaya ce ita, ko da ta ce wani taimaka ma. Wato gaskiyar magana, akramakallah, su malaman da suka zaɓi su ambaci suna saboda sun ba da gaskiya, sun amince cewa wanda suke ambata sunan shi nan ya dace da a zaɓe shi saboda wasu qualities ko siffofi da suka gani da a cikin Musulunci aka ci daga cikin siffofin shugaba. To malamai in sun kama suna, sai mu ce fikihunsu ne, fahimta su ce, wato ba su laifi ba kenan. Amma da za a ce wanne fi, sai ce rashin kama suna shi ya fi, domin mu mun kama suna a baya, muka bi wani fikihu na kama suna, ka gane, muka yi kurakurai. So amma kuma tunda halal ne mu kama sunan, to kuma yanzu sai mu zo ba za mu kama suna ba, za mu zo kuma yanzu mu haɗu qualities, mu ce cancanta. Muka ce da mun ba mu iya mu ce cancanta. Ina jin kila ma ni kaɗai ne nake cewa cancanta a lokacin, ana ganin bai na ina faɗin cancanta a nan masallaci wa bro, ana ganin don me zai ce haka, an gani. Sannan kuma muna cewa qualities a zaɓen alif da ɗari tara da yaushe ne, 99 ne? 99. A zaɓen 99, 1999, lokacin da Olu Falae da Obasanjo ne kawai muke da su 'yan takarar ƙasa a lokacin. Ba ka da wani musulmi ɗan takara na shugabancin ƙasa a lokacin a jam'iyyun da ke da ƙarfi. Wasu malamai suka ce ba za a yi zaɓen ba kenan, don ba ka da ikon ka zaɓi Falae don ba musulmi ba ne, ba ko ka da ikon ka zaɓi Obasanjo don ba musulmi ba ne. Daga ni sai Sheikh Tureta, Allah ji kanshi, muka ta yi FRCN nan, muka yi bayanai cewa a'a, ai a lokacin da wato muka tafi ma akan fikihun su din, mu je abin da suka ce din tunda ba musulmi, sai muka ce to mu dawo, ai cikin musuluncin kuma an ce maka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kaji ɗaya. Muka ce kuma ce fattaqullaha mastata'tum, kaji biyu. Mastata'tum ɗin tana nihin cewa idan babu 100 a kusa, to nemo ƙasa da 100, shine 99 ko wani abu haka. Idan babu wani haka, wato kullum Musulunci bai so rihe maka ƙofa gaba ɗaya. Don haka idan ba ka da musulmin, ga fasara masu cewa sai musulmi ɗin, to nemo abokin musulmi, shine abokin su nan Najeriya, abokin su Kirista kenan. To abokin musulmi kuma wanda yake mai gaskiya da alamar riƙon amana, sai ka zaɓe shi. Saboda ka kar ka yadda ka ce kai ba za ka yi, don in ba kai ba ɗin, to a Musulunci ka yi laifi. Laifin da kai shine, ko da ke su a fassara su ba za a zaɓi Kirista ba ne, shine matsala. Amma inda za ka kalle shi daga ɓangaren a zaɓi mutum don qualities ɗinsa na cewa zai iya delivering, inda wannan aka kalla, to sai ka ɗauki wancan ka ce tunda na rasa musulmi da zai takara, ko da yake gashi yana da qualities bai shiga takara ba, to tunda na samu wanda ba musulmi ba ya shiga takara, kuma na ga wannan qualities ɗin tare da shi, shi zan zaɓa, ka huta. To da an yi hakan da yafi. Amma gaskiyar magana, lokacin ni da Sheikh Tureta, yana nan on record a FRCN nan, muka ce a'a, ba wannan kuskure ne a ce ba za a yi zaɓe ba, kuskure ne, mutane su fito su yi zaɓe. Aka fito kuma aka yi zaɓen, alhamdulillah, aka samu aka yi abin da aka yi. Obasanjo ya zaɓe lokacin. Waɗanda suka ce mun yi laifi, malaman da suka ce mun yi laifi, da suka zo suka zan tare da mataimakin Obasanjo, suka yi abokantaka, suka samu abin da suka samu, su suka gayyato mu kuma a zaɓen gaba 2003 kenan ko, suka gayyato mu taimake su mu yi magana da mutane a FRCN cewa a yi zaɓe kuma yanzu, wato a zaɓi Obasanjo tunda yana tare da mutumin su da yake ya zama nasu sannan lokacin. Ina jin Atiku Abubakar ne lokacin ko. To da suka zama abokan Atiku Abubakar, sai ga su kuma sun gayyato mu. Mu ko ba mu yi abokantaka cewa aka yi ma Obasanjo ya bani kaza da bani ce oho, ai ta tahiya. Daga baya kwa gane in gaske ne in ba gaske ba ne. Mu dai muna faɗi muku abu da muka san haka yake a addinance da fahimtar mu. Aka ƙare, sai ga su suke neman agajin mu mu taimake su. Muka ce a kun manta da ku kuka ce muka hatta da muka ce a yi zaɓen wancan karan, yanzu kuma kun dawo kuna tare da shi. Allahu akbar. To don haka wannan magana, akram kalla, ƙyale ta. In an ambaci suna, good and fine. In an ki ambata suna aka ambaci qualities, that's the best need to me. Labam sa'a. Shugabancin mace a Musulunci, duk rigimar da ake yi, na gabatar da paper a nan Arewa House, tana nan a Hausa ne. In an samu email ɗinki sai a baki, ko zan ba organizers. A cikin ta na yi magana akan shugabancin mata a Musulunci. Duk rudu ne ake ta kawo mana, rudu, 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 rudu. Magana da zaka samu tabbatacciya shine inda malamai suke jayayya shine wato shugabanci a ri'asatul uzma, wato a ce shugaban ƙasa mace ce ko a ce gwamna mace ce, amma da 'yan majalisa da kwamishinoni da sanatoci da kaza da kaza da kaza, ba wanda zai hana ka ka zaɓi mace, kuma ba wanda zai hana mace ta yi wannan.
Masu jayayyan dai suna jayayya cewa ba za ta yi shugabanci na ƙasa ba ko shugabanci na gwamnati. Executive kenan, executive seats shine suka ce ba za ta yi ba. Wannan a jayayyan malaman kenan ba, inda ake wasa kwakwalwar a wurin malamai. Amma a ce an zaɓi mace kansila, an zaɓe ta 'yan majalisa, an zaɓe ta senator, an zaɓe ta House of Reps na ƙasa, ko an ba ta wani appointment, political appointment daga gwamnati, wanda duk ya ce maka ba za ta ba, to ya kawo aya. In ya zo da ayar kuma ya baka madalilin aya wanda yake kuma yana da qat'i dilala, ba zai samu ba. Ko kuma ya zo da hadisi, hadisin amma ya tabbatar sabiti ne. Don hadisai ni dama hadisi na karanta. Abinda na karanta science of hadith shi na karanta a Sudan. Yau wato tunda science of hadith ne, to kawo mana hadisin mu gani, hadisin nan za mu iya karɓar shi ma tukuna, yana da qualities da za a karɓe shi. In mun karɓi hadisi sai mu dawo kuma mu ce to mu je wajen dilala ta hadisi, nan ma sai mun samu abin da za mu dogara da shi. Saboda babu, saboda ba wanda zai hana ni inawa ni bare ma kuma a Najeriya. Kai wannan fa ina muku fasara ne kamar ina Saudiya ba. Bari in dawo Najeriya. Idan a Najeriya kake, bari ga muku. Yawa, domin Najeriya ita ina ga maka, Najeriya tana da wani yanayi guda huɗu. Kana nan idan ka ƙi ba mace ta yi ka laji kan malamin mu, baban mu, da ya tafi akan ba za a yi wannan ba, sai gashi an zaɓi wata kansila wadda gidan shi na ƙarƙashin mulkinta. Wata kansila a nan jihar Kaduna. Wani babanmu ne, malami ne, da yawan nan tambihi ya ce kada a zaɓi mace. Sai gashi an zaɓi kansila, amma zaɓar da ta faɗo gidan shi na ciki, yana ƙarƙashin wannan kansila. Nan babban malami, Allah ji kanshi, ya koma ga Allah. Kawo take yan majalisa, aka zaɓe ta daga Kawo, ya zama na har nan yana ƙarƙashin ta lokacin. Abin da nake magana a context na Najeriya, ni anawa, idan ka hana mace takarar gwamna, matuƙar kaga tana da kuɗi, yanzu in ka ba da kuɗi dukiya ka ba mata, ko kwamishinan mata ce ko kwamishinan menene, ko kuma dukiya kai kana da 'ya'ya ma guda biyu, wannan namiji wannan mace, ka ba wannan jarin 50,000, ka ba namiji jarin 50,000, ka tahi a hankali a hankali sai jarin namiji ya ƙare ya lalace, na mace yana ta bunƙasa. Amana kuɗi, tsare ta da tattalinta da kula da ita da tausayi, ba za ka kwatanta su da mu ba. Amma dai abin da nake cewa, ni a nawa a context ɗin Najeriya, ko shugaban ƙasa ko gwamna, in na zaɓe ki, duk wanda ya ce man laifi to zo ya gwada mu, ya fidda ni daga Najeriya kai na Saudiya sannan ya ce na yi laifi, ko ya fidda ni daga Najeriya kai na Iran sannan ya ce na yi, amma ba a Najeriya.
Yau ne na fara jin an ce in an buga waya ban ɗauka. Ni ban taɓa kashe waya ba. Sannan ko ka sa ma waya withheld call kawai, ko aljani aka buga ya bugo min waya zan ɗauka. So daga abin mamaki ne a ce wai in an buga waya ta ban ɗauka, wannan sabon labari ne ke shi. Na biyu, idan kika ce mani wai a unguwarku za ku zaɓi kansila, ni kuke so in ba ku labarin kansila na, ba mana adalci ba. Kun fi ni sanin wannan kansila, kun fi kusa da wannan kansila, kun fi ni sanin ɗabi'un shi da halayensa, ku maƙwabtansa ne. In akwai wanda ya kamata ya ba da labarin kansila, ku ne. Misali, in ku aka ce sai na ba da labarin kowane kansila, to na shiga uku. Kansila nawa zai ba da labarinsa a Najeriya? Amma ba mamaki idan kika ce Mahadi, mun dogara gare ka da sauran mutane, in mutane suka fito neman gwamna a jiha kaza da jiha kaza da jiha kaza, muna neman alfarma ka taimaka mana abin da ka sani, wannan ne maki garanti. Kuma ina a kai yanzu. Duk wanda ke sunsuna wata kujera yanzu, in dai babbar kujera ce, to ina da abin da zan haska muku kakan shi insha Allah.
Ɗan yamma ya takara yanzu, to kila chances ɗinta na cin zaɓen zai rushe. To jam'iyya sai ta kwatanta wannan ta gani. In ta kwatanta wannan, su kuma masu zaɓe a ba su su yi hukunci. Ai ko daga ina ka kawo shi, ko daga cikin wata ka ɗauko shi, idan bai zan mutumin ƙwarai ba, lokaci ya da 'yan Najeriya ya kamata a ce kansu ya waye. Saboda ka zaɓe nan da wata nawa ne? Nan da watanni dai masu zuwa. Idan man san ce ma shekaru wallahi. To akan haka, ai kaga lokaci ya da mutane za su yi ta tunani su ga cewa me za su yi wanda zai hitar da su. Wato neman mafita ya rage ga talakan ƙasar nan yanzu, ya buɗe idon shi, ya yi abin da zai samu mashi ɗa da ido. Saboda idan kun aje mana ɗan kudu, muka ga ɗan kudun nan mai hishe mu ne, ba ruwanku. Idan kun aje mana ɗan gabas ko ɗan yamma ko ɗan tsakiya ko ɗan arewa, muka ga shi mai hishe mu ne, mu ba ruwanmu. Saboda abin da muke na ku ku yi naku can ku jam'iyya, mu kuma ku ban mu, mu talakawa mu namu. Mu dai muna nan muna da ƙuri'unmu, za kuma mu yi abin da muka ga dace.
Baya ga haka, ai na gama wani da yake neman shugabancin jam'iyya kawai, alhali tsohon gwamna ne da ake ganin kamar ma Boko Haram ba ta faro ba sai da ya sa hannu, amma yana neman shugabancin jam'iyya na ƙasa. Sai wani tsohon gwamnan da ake ganin banditry ɗin nan da ake fama da shi a wajen ɓangaren nan, nan wajen hakan nan can wajen, shi ma sai ga shi ma yana neman takarar shugabancin ƙasa na jam'iyya. Su biyu, wannan daga gabas, wancan daga south west, suna nan suna, saboda kunya ta riga ba mu da ita, kunya ta ɗebe, tsoro ya ɗebe, ba a shakka kowa, tsoron kowa abin da yake so suke yi. To ku kuma talakawa sai ku shirya, ko kuma ku yi abin da ya dace. An gane wannan? Na ƙarshe, yawa, in batun yarfe, lallai kam ni ina cewa na amince da cewa lallai mutanen kirki ana son su zama cikin siyasa. Idan baka saka, to ai abin da ya sa ma siyasan ta lalace muke ta fama, ake ta fama, ai mun ƙyale ta ne a hannun mutanen da muke ganin wai kamar na kirkin ne, ashe ba na kirkin ba ne, ko kuma wanda suke ma ba ma na kirkin ba ne, amma muka yi encouraging din suka te suka yi. So ka yanzu ya rage ne mu ce mu ne za mu nemo mutumin kirkin, ko yana so ko bai so, da ƙarfi mu sashi. Mutum ko ya rantse mana a nan ba zai yi ba, ba damuwa. Rantsuwan nan sai mu ce je rantsuwa. Akwai tanadi da musulunci na yadda ake fita daga rantsuwa, kai ta daga ciki. In muka ce kai muka ga za ka yi ba don kai ka taho. Saboda kai dai zaman ka, ka bar talakawa su yi aikin su, a bar talakawa su yi aikin su. So zan yi ko ba zan yi ba, wannan position ne wanda kana da yanci ka ce zan yi ba zan ba, amma dai a bar mai zaɓe shi zai ce ga wane fito, kai muke son kai. To kuma sai ka ga daga nan, yanzu wasu ma ai matsa musu akai. Yanzu wani na nan ma ya ce shi an akai ta fama, akai ta fama wasu lokuta baya. Daga baya ce da ya matsa mai din akai. To da aka matsa makan, da kai mana abin kirki da mun ji daɗi wallahi. Saboda ka ba damuwa, ku ƙyale wannan abu a hannun Allah kawai. A ya baiwa Allah mai wanda ya shiga siyasa a matsayin shi na malami, ko ya tsoma baki cikin siyasa, idan tsoma bakin mai kyau ne, positive ne, ya yi daidai, kuma haka ne shine wajibin shi ma a matsayin shi na malami. So san da ya ga ba daidai ba ko an yi abin da bai dace ba, ya tsoma baki cikin siyasa, ya yi magana don gyara, shi aikin shi kenan gyara. Sannan kuma in ma an shigar da shi cikin gwamnati ne, good and fine, bari ya shiga cikin gwamnati, amma bari shiga cikin gwamnatin shi kada ta canza shi daga yanda aka san shi na fuskanin faɗin gaskiya ne, jawo hankalin jama'a ne, tambihi ne, wa'azi ne da sauransu, to kar bai canza. Akwai lokacin nima da nake cikin gwamnati jihar nan, akwai sanda nake cikin gwamnati aka bani mai ba gwamna shawara, amma ni dai wanda suka sani sun san cewa ban dai canza ba, abin da na saba da shi ban canza shi. So duk inda kake, ko kana cikin siyasa ko baka ciki, ko an sa gwamnati ko ba sa ka ciki ba, amma kuma ya shiru. To mu malamai mai hankali kan mu irin wannan. Allah ba mu sa'a.
Akar makalla, afuwan, akwai wata tambaya da aka alakanta ta da kai, illa iyaka an umarce da faɗi tambayar a masalan maganar da ake wajen wato shigo da malamai a yi amfani da su cikin tsarin siyasa, wanda ake dan ba su wato na goro, ko kuma mu ce na goro yana gilmawa ta gaban su.
Akwai saura? Ban ji ba da kyau ko? To, ban ji ta da kyau ba ko?
An alanta abin da wato bakin talauci, musamman a ta ɓangaren mu, ɓangaren addini kenan. Wanda kuma shi mai tambayar yake cewar a ɗaya ɓangaren kuma ana ganin kamar sun fi wadatu, har ma wani albashi ake musu. Kuma na san dai wasu jihohin akwai rukunin malamai su ma da gwamnati take ba su albashi. Abin da yake magana shine, a matsayin ku na malamai wanda kuma ana kiran ku tattaunawa ko a rufe ƙofa da ku, wani tsari za a samar wajen ganin irin malaman nan na unguwanni an sa su a wani tsari domin su ma su zama masu dogaro da kansu, ko ta hanyar koya sana'a ko abin da ya kama da haka, yadda su masu zuwa su yaudare su da ɗan abin duniya ɗin ba za su yaudare su ba har a kai gabar da za a kai ɗin, alabashi a ƙarshe kuma a yasar da su, kamar ka tura mota ta buɗe ka da hayaƙi ta tafi ta barka.
To in an ce wani tsari za a fito da shi, ana nihin wani tsari ya kamata gwamnatoci su fito da shi?
Yawa,
Ko ana nihin wani tsari ya kamata jama'ar musulmi su fito da shi?
Jama'ar, to wannan kuma ina ganin misali malam, kamar yadda ya kawo magana cewar kuna daga na gaba-gaba wanda mahukunta wasu lokuta suke rufe ƙofa da ku. Sannan a tsarin albashi ko kuma wani tagomashi ko alawi da ake bawa malamai, ba kowane malami ake ba ba.
To ana ganin kuma irin wancan bakin talauci shi yawa irin wa'annan malamai namu da muke kusa da su a lokuna, a unguwanni da gidaje, wanda komai ka zo musu da shi za su rufe ido su karɓa kawai, da yake halal da yake haram ɗin da abin da ya kama da haka. Wanda tsari za a fito da shi ko dai a gwamnatance ɗin ko kuma al'ummance a community wajen ganin an shigo da su yadda za su tsaya da kafafuwansu, su kau da idonsu akan wancan?
To, wai, tambaya mai harshen damo. Ala kulli hali, bari in ɗauki abin kashi uku mun gani ko cikin minti 3. Minti na farko, idan waɗancan malaman da ake rufe ƙofa da su ne a yi masu ihsani, kila ma yana cikinsu. Anya kuwa? To shikenan, mu je akan haka. Sai a ce to su yi karo-karon abin da ke hannunsu wanda suke amsowa daga gwamnatin, su yi karo-karon shi, su lura da malamai na unguwarsu, almajiran unguwarsu da ke can wurin, su su riƙa tallaba masu da abin da suka ciro na albarka aljihunsu, su ma su tashe su don su raba su da bakin talauci. A ce su yi haka. Wai, wannan mafarki. To shikenan, wannan ɗaya kenan. Na biyu sai a ce a'a, a ba da shawara ga gwamnatocin da ke shigowa tun daga zaɓe na ta yanzu. Sai a ce to shikenan, duk wanda ya zo yana yaƙin neman zaɓe yana takara, a ce to mu dai unguwan nan namu muna da malamai da ke karantar da 'ya'yanmu, suke kaza, suke kaza, amma suna da matsaloli na kaza. Don haka muna ganin ba mu alƙawarin me za ka yi wanda zai kirkiro da wasu sana'a yi ko aikin yi da malaman za su zan suna da shi, wanda za su zan suna masu dogaro da kai. Faɗi mana cikin alƙawuranka na takara. Shi ma wannan da kamar wuya ne. Da kamar wuya ne. Na uku, na ƙarshe shine, na faɗi wannan na biyu ne akan cewa 'yan takaran wanda to a ce me gwamnatin ku za ta yi don ta tallafa wa malaman can. Wannan shi ma ba ni ganin shi akan wani reason mai ƙarfi ko abu mai yiwuwa cikin sauƙi. Na uku, akwai tsari na hidda zakka da raba ta yadda ya dace, wanda yake nan kuma al'ummar musulmi kenan gaba ɗaya, wanda yake da za a fitar da zakka yadda ya dace, kuma a raba ta yadda ya dace, kuma a lura da masu buƙata, musamman cikin malaman nan namu, to za a tallafa musu da gaske, kuma za a yi maganin bakin talaucin da ake ta magana akan ɓangaren malanta. Amma magana ta ƙarshe ta gaskiya, ma wadda nake ganin ta kama man zuciya, shine a yi encouraging malaman nan, kowane malami ma ka yi binciki musulunci, ya koyi yadda zai yi ayyukan dogaro da kai shi da kansa. Sana'a kenan ko? Shehu Ɗan Fodiyo da almajiransa ba su neman taimakon kuɗi na kaza, za mu hita wa'azin ƙasa, za mu hita wa'azin jiha, don haka ga aljihun kaza mun buɗe. Shehu Ɗan Fodiyo ba haka suke ba. Shehu Ɗan Fodiyo da shi da almajiransa faifai suke saƙawa, da tabarma suke saƙawa, da mafeci suke saƙawa, a saida, a komi, a tallabi da'awa da wannan kuɗin, wanda kuɗin kansu ne. Idan kuɗi sun yi ƙasa, a sake komawa gona ko a koma kasuwa ko a koma kaza a samu. Ba a ɗora ma kowa nauyi, amma in ka kawo zakka ko sadaka ba a cewa ba a amsa. In ka kawo tallafin ka wannan ko wannan duk babu laifi. Amma dai malamai ba su jiran mai kuɗi ko gwamnati ko wani ɗan kasuwa ko wani kaza ya zo ya taimake su a game da harkokin rayuwarsu ta yau da kullum da su da iyalinsu. Sana'a suke yi, neman aikin kansu suke yi, su yi sana'a, su yi dogaro da kai, sai abin da Allah kuma ya yi. Of course, ba za ka raba mutane da talauci ba gaba ɗaya, ba za ka ce ka yi musu maganin duk damuwarsu gaba ɗaya ba, amma part of talaucin ko damuwar ko rashi ɗin shi ma duk jarabawa ce daga Allah, kuma akwai garaɓasa a wurin Allah ta wannan ɓangare ga wanda ya samu kanshi haka. So wadata jarabawa ce, talauci ko rashi jarabawa ne, amma talauci na ba gaira ba sabar da ake kirkira ma 'yan Najeriya, rashin arziki, wato talauci da mayata wanda yake ba, wato ba ana iya maganin shi, bai kamata a bar kafa shi ta shigo ba. Shine muka ce ku yi zaɓen shugabanni na ƙwarai da za su raba ku da irin wannan, sai ya rage sai wanda yake ku ne responsible. Amma abin da yake gwamnati ce responsible na abin da ya shahi samar da wadata da samar da abubuwan da suke sun sama ma 'yan ƙasa aikin yi, sun sama ma 'yan ƙasa wato tattalin arziki. Wato Najeriya tana da tsabar kuɗi da tsabar dukiya, amma baka sanin tana da shi. To wannan dukiyar da Najeriya take da shi ne aka ce a hitar da ita, a yi aiki da ita yadda ya dace. Talakan ƙasa a rage mashi raɗaɗin talauci, ba a ce a cire mai talaucin gaba ɗaya ba, amma a rage mai raɗaɗin talauci, sauran abubuwa kuma ya yi abin da yake nashi na wuyan shi ne. So ka yi naka in nawa, amma ni a nawa malamai kawai ku yi sana'a. Malamai ku yi sana'a, ku nemi doka yi ɗan shagon ka na sai da masara ko shagon ka na sai da kaza, kana haɗawa da teaching ɗin da gari da limancin ka da sauransu, amma kar ka dogara da masu kuɗi ko gwamnati ko kaza. In ka yi wannan, nan za ka tsaya kana ta ɓata addinin ka a cikin duniya. Saboda ni ina ganin malamai su yi sana'a kawai, su tallafi kansu da kansu.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan
Program da muka shirya, kamar yadda na ambata ne a farko, wannan shine kashi na ɗaya. Na biyu, za mu gayyato shugabannin al'umma ne, shugabannin matasa a kowane ɓangare na Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, inda muna sa rai insha Allah shi ma a nan ɗakin taron za mu yi. Sannan kashi na uku za mu gayyato kuma sarakuna ne. Sannan kashi na huɗu shine kashi na ƙarshe, gab da zaɓe, za mu gayyato waɗanda za su tsaya mana takara. Idan sun zo, fine. Idan ba zo ba, ba za su hana mu yin taron ba. Za mu gaya ma duniya cewa sun kasa zuwa su gaya muku abin da za su yi. Wannan shine don su ne kashi na ƙarshe in Allah ya so ya yarda. Akwai wanda suka rubuto min cewa suna so su ɗauki hoto da shi Dr. Mahdi. Insha Allah rabin muka gama za a ɗauki hoto a nan, tunda muna da professional photographer, za a tsaya a ɗauki hoto tare da shi in Allah ya so ya yarda. A madadin ilahirin abokanan aiki da suka zo daga kowane ɓangare da kuma baƙi da suka zo daga kowane ɓangare na Najeriya, muna godiya, muna fata Allah ya koma da kowa gidansa lafiya. Za mu kira imam na ainihin prison na Kaduna ya rufe mana wannan program mai albarka da addu'a.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan gaba da za mu rufe wannan ainihin taro mai albarka. Kuma muna wa malamanmu fatan alkhairi wanda suka ainihin haskaka mana abubuwan da ya dace mu yi. Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah Ubangiji ya kai kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasarmu lafiya. A duk fitinan da suke faruwa a ƙasar nan namu, ya Allah muna roƙonka, Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙinsu. Allah Ubangiji ka kawo mana mafita. Ya Allah muna roƙonka, yadda muka taru a nan, Allah Ubangiji ya tara mu a gidan rahama haka. Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarmu baki ɗaya. Allah ya albarkaci zuriyarmu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya saka mu kowa da alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Masu kallonmu, zan iya cewa duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na taron Salinga TV da ta yi, inda ta tara malamai na ɓangaren addinin Christianity da na Musulunci domin su faɗakar da al'umma akan zargin da ake ma malamai akan shiga harkar siyasa. Taro na gaba, in Allah ya so ya yarda, za mu sake gayyatar shugabanni ne kuma na matasa na kowane ɓangare, domin ba manta ba muna da zama guda huɗu. Wannan da kuka kalla shine zama na farko ne muka gayyato malamai. Zama kuma na biyu za mu gayyato shugabannin al'umma ne, musamman kuma matasa na kowane ɓangare, mu ji wani rawa za su taka a kan zaɓe da zai zo ga mai tsawon rai na shekara 2023. Zama guda huɗu ne kamar da na ce muku. Wannan shine na farko. Na biyu za mu gayyato shugabannin matasa. Na uku kuma za mu gayyato ainihin shugabannin al'umma ɓangaren masarauta kenan. Sannan na huɗu za mu gayyato 'yan siyasa, musamman ma masu takarar mukami, su ma su yi ma ainihin al'umma bayani. Wannan shine ƙudurin Salinga TV. Idan kuma ana bi da mun, Allah ya ba mu dama, duka wayan abubuwa za mu bijiro muku kuma za ku gansu in Allah ya so ya yarda. A madadin Awal Danja, Salisu Umar nake cewa a ci gaba da kallon Salinga TV a kowane ɓangare na social media da muke turo muku. Ana ci gaba da subscribing in channels ɗinmu da ke YouTube, ana sharing ɗin video ɗinmu kamar yadda aka saba. Mun gode ƙwarai.